Ƙungiyar masu ɗaukar hoto mai motsi ta ƙasa cewa Escanep sun gudanar da zaman taron su karo na uku jiya Lahadi 12 ga wannan watan na Mayu shekara ta 2024, inda kowace shekara biyu ne suke gudanar da irin wannan zaman taron don zaɓen mambobin da za su jagoranci ita wannan ƙungiya. Tun kafa ƙungiyar zoke yanzu shekara ta 2016, waɗannan ma'aikatan masu ɗaukar hoto mai motsi wanda suke aiki a gidajen talabijin masu zaman kansu suna fuskantar ƙalubale da dama a cikin waɗannan ayyuka nasu, duk da yake manufar kafa ita ƙungiyar shine kare haƙƙoƙinsu da muradunsu. Ɗaya daga cikin mambobin ita wannan ƙungiya cewa Ibrahim Kantama ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Idan ana so tahiya ta yi kyau, dole sai an yi ƙungiya saboda don kare muradun waɗannan mutane. Wannan ƙungiya an kafa ta a shekara ta 2016, yau muna ta 2024 kenan. Kuma wannan zama da muka yi na yau koko da muke yi shine zama na uku a cikin wannan tsawon shekaru da aka yi. Ƙungiyar tana ɗaukan shekara 2 a yi zaɓe, shekara 2 a yi zaɓe. To wanzu wannan zama ne wanda yake a tsare bisa kan takardar ƙungiya, watan duk shekara 2 za a zo a sake zaɓe. Kuma wanda ya samu shugabanci manda biyu ce yake yi, watan sau biyu mutum yake iya zawa. In an lasa aka zaɓi mutum wagga shekara ya yi shekara 2, yana iya sake zaɓe shiga takara. An Allah ya kaddara an zaɓe shi kuma ya yi aji na biyu, amma ba yin na uku. To wannan shine muka zo wannan zama yanzu bayan hukumomi, wato sakataren wannan ƙungiya ya yi jawabin buɗe taro, ya yi jawabi, sannan sakatare na biyu na ministan sadarwa shine ya yi wannan jawabi na buɗe wannan taro inda za mu fara aiki a yanzu nan insha Allah. Duk haɗin kan kaɗai na su waɗannan ma'aikata, wanda ma'aikata ne wanda suke da yawa a cikin jamhuriyar Nijar, tunda ba ana nihin wannan masu ɗaukan hoto mai motsi na Yamai kaɗai ba ne, dukka telellukan da suke da branch a sauran yankuna na jamhuriyar Nijar, to duka suna cikin wannan ƙungiya. Kenan wannan haɗin kan kaɗai da aka samu na su waɗannan ma'aikata shi kaɗai ma nasara ce a gare mu. Kuma akwai abubuwa da yawa wanda ita wannan ƙungiya ta sa gaba domin kare muradunmu, saboda idan ka duba ma'aikata, in an ka zo gidan talabijin su ba a ganin su, kamar malamai ne na ɓoye baya suke, amma su ke yin aikin duka. Kenan in muka ce kowa ya zama shi ɗaya, dole kullum abubuwan za a ta samun wahalhalu. To amma albarkacin jama'a da an haɗa kai, to ko da wani abu ya taso, jama'a ce za ta shiga gaba domin kare haƙƙi ko mutuncin wannan wanda an ka taɓa daga cikinmu. Kuma insha Allah wannan program na wannan shekara, kamar tsare-tsare da aka tashi na wannan shekara, zai ba da dama abubuwa da yawa, musamman harkar horarwa. Idan ka duba, muna cikin ƙungiyoyi na ƙasa wanda na harkar jarida. To akasari matsalar da ake samu, muna cikin wannan ƙungiya ta ƙasa da ake ce mata Maison de la Presse, muna ciki. To amma irin matsalar da ake samu shine duk shekara ko yaushe in ka tashi yin taron ƙara ma juna sani, akasari ba a ɗaukan masu ɗaukan hoto a kai su wannan formation, sai 'yan jarida su kaɗai. To wani abubuwan duka abubuwa ne wanda ake tattauna a kansu. Kuma wannan ƙungiyar nan ta Escamep za ta yi kokowa ta ga wannan 'yanci da take da shi a wannan ƙungiya a ƙungiyance ta amshe shi, ya kasance duk formation kin da aka yi, duk horon da za a ba da, idan an ka ba da na 'yan jarida, to su ma waɗannan masu ɗaukan hoto dole ne a samu a ware musu lokacin da za su riƙa formation kinsu. A tsari yadda yake na ɗaukan hoto mai motsi, mutum uku ya kamata su yi aiki a kai. Misali, da shi mai ɗaukan hoto mai motsi, akwai wanda ya kamata wanda zai kula da sauti, ya kamata a ce akwai wanda mai kula da sautin ne, akwai wanda yake kula da haske. Duka wannan su uku ne suke gamuwa su yo hoto mai motsi. To amma an ka duba, an ɗaukan wannan abin gaba ɗaya an maiƙa ma shi wannan mai ɗaukan hoto mai motsi, shi kaɗai ke wannan aiki. Shi ne zai yi hoton, shi zai yi sautin, kuma shi zai yi haske shi kaɗai. Wannan kaɗai ya isa ƙalubalen da ma'aikata suke fuskanta. Kuma wannan abin ba a biyan su kuɗin waɗannan ma'aikata biyu da aka meƙa musu kaɗai. A'a, yadda aka ɗauke ka a matsayin mai ɗaukan hoto, to kai za ka yi son sauti, kai za ka yi haske, kuma a ba kuɗin ɗaukan hoton kaɗai. Doka ce ta ba da dama, hakkinka ne. To wannan ƙungiya za ta yi kokowa ta gani sai inda ƙarfinta ya ƙare domin daidaita Kowa ya san matsayin shi aiki, kuma a san menene ya dace da wannan aiki, me ya kamata ka yi, menene ya kamata a baka kai. Kira dai na ƙarshe shine duk wani wanda ya san shi ma'aikaci ne mai ɗaukan hoto mai motsi, ya kamata ya sa wani abu akan shi. 'Yan iya magana suka ce idan kura ta biyo dabbobi, duk wanda ta fita daga cikin garke ita ce rabanta. Kenan in kana so ka ci more aikinka da kake, ƙungiya ce aka yi, ka shiga cikin ƙungiyar nan a dama da kai domin a gudu tare a tsira tare.